Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da da suka bi shi ta farke madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na biyar. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai. Dariya sosai Fatima ke a cikin kasuwa kamar za ta shiɗe saboda yadda Farida take ta haɗe rai, kishi ƙarara kwance a fuskarta. Hajiya ta kwantar da hankalinki. Saurayi dai baki ne zama mama, dole a ci kuɗin shi domin shi ya saka kanshi bautar mata. An sanar da shi bai yi qualifying ba, amma yana ƙoƙarin saka kanshi a batch A list wanda kuma babu sunan shi a ciki. Shi yasa na faɗa muku ko a cikin corpers wannan special one ne. Allah ne ya kawo mana shi har gida, dole ne na lalakaci arziki hajiya. Beside ma yanzu fa ya gama faɗa mana yana da maƙudan kuɗi amma ba shi da abun yi da su. Da bakin shi fa yake faɗin da wata budurwa ce da yanzu ta mallaki motar hawa na kanta da kuɗin shi. Kin ga kenan shi mai bayarwa bai riƙa ba, sai ke mai amsa ke ce za ki rinƙa wani nuna damuwanki? Tsaki ta ja domin gani ta yi Fatima na neman raina mata hankali ta mayar da ita ƙaramar yarinya wacce ba ta da wayo. Masu saurare, a littafin da ya gabata ta wurin muka dakata, to yanzu ma sai mu wuce kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Kwalliya Cosmetic Supermarket suka shiga, aka ba su wurin zama. Set ɗin Fair and White Ultimate Gold ta ɗauka wanda aƙalla kimanin kuɗin shi ya kai ₦15,000. Costco cream ɗin kaɗai kuɗin shi 6,000 ne a supermarket ɗin. Clear Skin Hand and Feet Lotion ta ɗauka. Medium Makeup Kit set na Anaconda Hair Kit ta ɗauka wanda ya haɗa da relaxer, shampoo, conditioner, hair cream and oil. Haka dai ta tura gidan tarkacen gyaran jiki sai da ta kashe kimanin ₦70,000. Farida kamar ta yi kuka. Aka yi fakin komi suka nufi wani shago na kayan takalma da jakunkuna, ta kwashi takalma guda biyu na 7,000 each, sannan suka fito likis around ƙarfe 5. Giginya Hotel ya fara nufa da su, already ya kama room biyu kusa da juna, ɗaya nashi da Farida, ɗaya kuma na Fatima. Suka shiga ya musu bayani, Fatima ta ce, "Haka yayi Alhaji, yau ango kake kenan, ni kuma za a bar ni da rungumar filo. Ai don haka ne ma na gayyato baby na." "Kada ki damu, ai Sokoto gida ne, idan kina da abokin kwana akwai wani tight friend ɗina, zan kira shi in kina buƙata." "Wasa nake Alhaji, ai babu komai, ku ji daɗin ku. Yanzu dai zan shiga ɗakin nan da kaya ke Farida, ku shiga, zan shiga ɗakin nan da kaya ke Farida, ku shiga naku ku yi wanka mu tafi wurin walima." Wani irin kallon tsana ta watsa ma Fatima, irin ashe dama haka kike ban sani ba. Ko a jikinta ta shige nata room ɗin babba. Ta saka key tare da faɗawa saman makekin family bed ɗin, daga ganin ɗakin yana da tsada sosai. Softly ta furta, "Ready for the next step." A hasale ta shiga bugun ƙofar Fatima kamar za ta balle shi, tana faɗin, "Ba na son irin haka Fatima, me yasa zaki min haka? Saboda na biyo ki shine zaki haɗa kai da shi ku walakanta ne ko?" Yadda take magana cikin magiya, muryar nata cike da rauni yasa Alhaji Shamsu jin matuƙar tausayinta. "Kwantar da hankalinki Farida, wasa Fatima ke yi, wallahi ba zan taɓa aikata abin da ba kya so ba har sai zuciyarki ta aminta da ni. Ni na fi son ki ne na gaskiya, ba na burin na cutar da rayuwarki." Yi ta hankalinta ya kwanta daidai lokacin da Fatima ta buɗe ƙofa tana ƙasa da dariyarta har da riƙe ciki. "Ashe dama haka kike da tsoro Farida, ban sani ba." Ta ba ta amsa tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Fatima ta yadda ƙofar ta rufe, ta isa wurin Farida har ta faɗa toilet, aiko ta ci gaba da dariya. "Ai da kin fito malama, kin cire kayanki, kin ɗaura tawul, ki rufa min ƙofa." Banza ta yi mata sai jin alamar saukar ruwa ta yi, kenan har Farida ta sakar wa kanta shawa. Ba ta wani ɗauki lokaci mai tsayi ba ta fito ɗaure da tawul da voile nata, fuskan nan nata a murtuke tamkar wanda za ta haukace. Gaba gaba tawan, aikin san ba zan taɓa yi miki abin da zai cutar da ke ba, wallahi tallafi.
Ba da wata manufa na aikata hakan ba. Kawai dan in nuna mishi kina son shi ne. 'Cause na fuskanci mutumin yana son ki da gaskiya, ba zai cutar da ke ba. Kin ji? Kin ji, bestie na? Tsaki ta tana dube-dube inda za ta ga bag ɗinta na kayan su ta shirya zuwa walima. Riƙo hannuwanta ta yi, "Believe me Farida, wallahi bana da niyyar cutar da ke. Ina son ki har ga Allah, ki yarda da ni. Zan miki bayanin komai, kin ji?" Cikin sanyin murya ta amsa, "Shikenan Fatima, wallahi ke ɗin ce yau duk kin canza mun ƙwaƙwalwa, na rasa gane idan kuna inda kuka dosa. Wait, let me fresh up. Za mu tattauna akan duk wani abu da na aikata yau. Idan za ki amince ma, ba lallai sai mun tafi walimar ba, kawai dama na yi alkawarin baki tarihin rayuwata, insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da ke ko ni wace ce. Kina ganin rashin zuwar mu wurin waliman ba zai zama matsala ba? Ko ɗaya, zan yi wa Momi bayani. Shikenan. Bara na ɗan shirya kafin ki fito. Fatima na shiga toilet, ita kuma ta feshe jikinta da turaruka, ta saka wata ƴan armless pre-gown, ta faɗa saman bed ɗin. Zuwa wani lokaci Fatima ta fito ɗaure da tawul, ta yi shafe-shafe da ita saboda ta saka ƙaramar riga ita ma, sannan ta janyo sanyayyar soyayyar da suka yi duka na kasuwa, ta hauro sama bed ɗin da shi. "Farida, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni, kuma ki natsu ki fahimci dalilina na yin haka. Set na gold da na saya da wasu zobe guda biyu wanda suka kama 420,000 duka naki ne." Zaro idanuwa Farida ta yi. "Kada ki yi magana, na san za ki tambayi dalilin sayan su. Kuma kina jin tsoro a gani a gida ko? Zan so ki aje tsoro. At your age yanzu kin isa ki ɗauki ɗawainiyar kanki da iyayenki saboda kuna aikin gwamnati. Kin isa ki yi wa kanki abin da kike so, ko da ya kai na miliyan ne. Babu wanda zai tuhume ki saboda an san kina da hanyar samun kuɗi kuma kina iya juya su ta yadda kike so. Saboda haka maganar tsoro ko gudun surutun mutane ki aje shi a gefe." Ta ɗaga set na zinarin. "Ban sayi wannan saboda ki saka shi yanzu ba ko ki aje a gida ba. Bank ɗin da kike operating za mu kai su su ajiye, ko za a kai shekara 20 ne babu abin da zai same su har sai lokacin da kika buƙata. Wannan zobe guda biyu za ki saka su ne a hannunki, na ₦70,000 kenan. Duk wanda ya tambaye ki adashi kika kwasa, kin rasa abin da za ki saya, shi yasa kika sayi zinari da su. Zuwa gaba idan lalurar kuɗi ya taso miki, ki sayar da shi. Dubi yatsuna." Ta ɗaga mata. "Ina fatan tunda muka haɗu kina lura da su. Duka uku zinari ne. Da muka tafi Saudiya da Daddy na sayar da guda biyu nawa ƙanana, na canza manya guda biyu, 40,000 each, da ƙarami ɗaya 30,000. Sannan ina da set biyu a bank manya wanda babu wanda ya saya mun su cikin ahalina, duka kuɗin samari corpers wanda ba su bauta wa matansu ba na sunna sai matan waje. Farida, ba na so ki sanar da kowa kina da ajiyar zinari a bank. Wallahi na san nan gaba zai miki amfani matuƙa saboda halin rayuwa. Ba kya da uba, Umma bata da ƙarfi. Ya Jamilu rufin asirin Allah ne kawai. Misali, aurenki ya tashi kina buƙatar kayan more rayuwa. A gyara miki gida da shi wanda ba kwa da wannan ko ba ku da wannan ƙarfi a lokacin, duk wani tanadi naki zai yi amfani. Farida, ina riƙe da zobuna na zinari." Tana juya maganar Fatima a zuciyarta domin duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Tabbas Fatima abin da ta faɗa haka ne. Ita ma tana sha'awar yadda ta ga Fatima na ado da kwalliya, cikin komi nata mai tsada ne kayanta. A nata wautar Fatima ta yi mata zarra karfa ƙarfinsu ma ba ɗaya ba. Bai kamata ta haɗa kanta da ɗiyar kwamishina ba. Hajiya ta bani hannu. Hajiya ta bani hannu mana. Ki ji, ba na son dogon tunani, idan kuma ba su yi ba ne sai a mayar kawai a baki kuɗinki. Miƙewa ta yi, "Fatima, na isa in ce ba su yi ba? Wannan hidima da kika yi da ni, ai ko a ciki ɗaya muka fito sai haka. Allah ya zaɓa mana mazaje na gari wanda za su riƙe mu akan gaskiya da amana. Amin." Ɗan suka zauna a zara-zaran yatsunta suna sheƙi. Dama akwai azurfa da Fatima sai saya mata a Saudiya, sai suka ƙara haskaka yatsun nata. Murmushi mai ƙayatarwa ta saki. "Kin ga yadda kika haɗu kuwa Hajiya ta? Zinare a baki, zinare a hannu." Suka saka dariya suna tafawa. Sauran kayan da ta saya a Kwalliya Cosmetics ta fitar duka. Farida, babu zancen fuska, gaskiya ina buƙatar gyara na musamman. Dubi skin nawa.
Dan Allah, kamar ba budurwa ba, especially yar face dark spot sun ɓata miki. Kullum fuska fayyau, babu makeup. Suman kanki gashi da yawa amma babu gyara yadda ya kamata. And lastly, wardrobe naki ma dole za mu canza nan gaba. Fair and white gold, na san zai amshi jikinki. Yana da kyau sosai. Na yi amfani da su ne duka, zan nuna miki yadda za ki amfani da su. Hand and feet lotion, na san kin san amfanin su. Ga set na Anaconda hair kit, akwai relaxer, shampoo, conditioner and hair cream. Idan mun koma za mu tafi salon ɗin da nake zuwa a miki gyaran ki na musamman. Ga takalman nan da za su yi amfani da shi. Hawayen farin ciki ne wanke fuskan Farida, tana istighfari cikin zuciyarta domin zargi da ta yi wa Fatima ba gaskiya ba ne. Ashe saboda ita ta yi wannan hidiman baiwar Allah, ciki 100,000 da aka ba su, takalmin 7,000 kawai ta saya wa kanta. Share mata hawaye ta shiga. Come on, stop, stop, stop it. Ba na son ganin hawayenki. Ba na son ko in kalli kina zubar da hawaye. Saboda Allah, saboda soyayyar da ke tsakaninmu, don Allah ki bari, please, no more tears. Nodding ta yi da kanta. Ki yafe min Fatima, wallahi na zarge ki akan cin amana ta. Shh, ya isa haka. Komi ya wuce, yanzu dai ki yi magana da shi, mun gaji, ba za mu fita ba sai Allah ya kai mu gobe. Abinci ko nan a nan ciki sai mu yi oda. Waya ta ɗaga ta kira shi, ashe ma ya fita abun shi. Har mun shirya ne? Har kun shirya in dawo? A'a, ba za mu fita ba, a gaje muke. Take your time. Akwai wani abu da kuke da buƙata ne? Sai dai zuwa anjima, yanzu a ƙoshe muke. Kallo Fatima take binta da shi ganin yadda take yatsa ne fuska da take waya. Oh Farida, idan ba kya son mutum ya shiga, idan ba kya son mutum a rayuwa ya shiga uku wallahi. Wannan yatsa ne fuska haka? Bari ke dai Fatima, Allah ko muryan bawan Allah nan ba na son ji. Yanzu dai bari in kira Mommy kafin wannan munafikin family namu su fara kira ta. Nan ban ta yi dialing yana ta ringing bata ɗaga ba. Ta kira Anisa, younger sister ta. Har ya kusa katsewa ta ɗaga. Hello Aunty Tima. Ya Sokoto? Lafiya lau, ina Mommy? Tana ɗakin Daddy. Ok, idan ta fito ki ce ta kira ni. Ko su muna kasuwa da Farida, ba zan samu zuwa wurin waliman ba. Na ga lokaci yayi kuma ba mu kammala abin da muke yi ba. Ga ta nan ma ta fito. Ga Aunty Timo. Hello Fatima, ba na son rainin wayo ba. Ina kuma kuka shiga? Aunties naku sai kira suke tun da kika shiga gidan nan kuka fita ba a sake ganin ku ba, har sun wuce wurin walima. Calm down Mommy, dama na san sai an yi munafurci na. Kawai gidan friend ɗina, friend ɗin Farida fa muka tafi, daga nan fa muka shiga kasuwa. Kuma ni gaskiya ba zan koma gidan nan ba, ko barci ma babu fa, mutane sun yawa, za mu kwana wurin friend ɗin Farida. Ya muku kyau. Dama abin da zaki ja mun zagi da cin mutunci a wurin dangi ba dan shi ke babu ruwanki, ba kya gudun shi. Burinki kawai shine Allah ya saka. Allah ya baki sa'a. Kit ta kashe wayar. Tsaki ta ja, sai me? A mutu har liman ma ni bai dame ni ba. Ke Fatima, ba na son rashin kunya. Kawai ki tashi mu tafi wurin walima, daga nan mu koma gida. Wallahi babu inda za mu, domin babu wacce nake tsoro ko shakka a cikinsu, har momin. Farida riƙe baki tai tana mamakin tsaurin ido da rashin tsoro irin na Fatima. Har mamanka kama tsaurin ido da rashin kunya? Farida, ki saurare ni da kyau. Zan baki labarin rayuwata domin ya zama darasi da izina a gare ki. Kuma na san idan kika saurara za ki gane munafurta na manufata na yin duk wani abu da nake yi a yanzu. To masu saurare, na san kuma za ku so ku ji wace ce Fatima ko? To kamar yadda na gyara zama domin baku labarin wace ce Fatima, ne Sadiq na Moja One. Ba ku danna min like ba kuma ku danna min a duk inda na yi comment, har Facebook fa. Dan na ga nan Fatima tana ta yi. Aisha Aliyu, Nasarawa State. Wace ce Fatima? Alhaji Mahmud Sharif da Hajiya Maryam Mahmud Sharif, Daddy da Momi, ba su ne iyayen Fatima ba. Cikin kaduwa da tashin hankali Farida ta kalle ta. Yes, Fatima A. Ladan haifaffiyar garin Zuru ce, karamar hukumar jihar Kebbi. Mahaifina tica ne a Government Day Secondary School Zuru. Mahaifiyata asalin 'yar Fakai Mahuta ce. Ba ta yi karatun boko ba. Mu huɗu iyayena suka haifa, ni Fatima ni ce babba, Fa'iza, Zainab sai Kabir. Mun taso cikin rufin asiri da kulawa, inda na yi karatu na firamare a cikin Zuru, daga nan na tafi Government Girls Comprehensive School Secondary a Leru. Ina JSS2 Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa wurin haihuwar Kabir. Oh, mahaifiyarmu rasuwa wurin haihuwar Kabir.
Wanda ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba, musamman ma ni da nake da wayo kuma ni ce babba, saboda Fa'iza da Zainab a primary school suke a lokacin. Mun ci kuka sosai. Daga baya na bar wa Allah komai, aka tarkata ni na koma makaranta. Lokacin aka damƙa Kabir a hannun ƙannuwar mamanmu ta shayar da shi. A kwana a tashi har mama ta shekara da rasuwa, babanmu ba shi da niyyar ƙara aure, kawai aka sanya mishi ido. Duk wani kulawa da uwa za ta ba wa yaranta yana ba masu Fa'iza, har girki yake musu. Cikin ikon Allah nonon Goggo Asiya ya amshi Kabir, ya yi ƙiba abun shi. Lokacin ya shekara da watanni 7 ta yaye shi. Duk weekend sai babanmu ya kai su Fa'iza family house ɗinsu, su mama sun yi kwana 2 a dawo da su. Har aka shekara 2, lokacin ina SS1. Su Fa'iza sun shiga secondary, ciwon ajali ya taso wa babanmu sosai, ya yi jinya har rai ya yi halinsa. Tun daga lokacin muka shiga maraici na gaskiya, saboda kowa ya san ba wani abu babanmu ya mutu ya bari ba sai gidan da muke a ciki wanda na gwamnati ne. Nan aka tara mu tsakanin dangi, aka raba mu uwa da na uba, aka raba mu domin a tallafa rayuwarmu. Ni da Fa'iza aka damƙa riƙonmu a hannun Alhaji Mahmud, wanda shine elder brother na babanmu. Lokacin yana aiki da Ministry for Agriculture and Rural Development, Birnin Kebbi. Zainab da Kabir aka bar su nan Zuru wurin Anti Ruƙayya, wacce ta shekara 10 da aure amma Allah bai bata haihuwa ba, kuma mijinta hamshakin attajiri ne a cikin Zuru, sai dai kash bata da hali, muguwa ce ta bugawa a jarida. Haka taro ya watse muka rabu muna kuka, aka wuto da mu Kebbi. Lokacin Daddy yaran shi biyu, Abdulrahman da Anisa. A lokacin yana zama a legislative quarters ne, da yake mun saba da matar shi. Ban wani sha wahala zama da ita ba. Hutuna ya ƙare na koma school. Faiza kuma aka nema mata transfer ta ci gaba da zuwa Government Day Secondary School Gese JSS 2. Zaman mu a birnin Kebbi sai godiyar Allah, domin babu daɗi babu wahala kuma. Saboda gaskiya muna ci muna ƙoshi. Ana mana sutura na sawa, ko Daddy baya bambanta mu da yaran shi. Duk wani abu da zai saya musu na more rayuwa yana mana. Babban matsalar mu Momin Maryam, domin mace ce mai son kanta da yaranta. Tana son su huta hutu da mulki, shi yasa duk wani aikin wahala na gidan ni da Fa'iza ke yi, tun daga wanke-wanke, shara, gyaran gida, girki, wankin kayanta da na yaranta har guga. Tun ba mu iya komi ba muna kwaɓawa tana zagin mu da duka har tana zage damtse, har muka zage damtse muka koya. Idan na zo hutu ni ce ke duk wani aikin gidan, saboda ba zan juri ganin Fa'iza na wahala ba. Idan na koma school wahalar ya dawo kanta. Shi dai Daddy ba mai yawan hayaniya ba ne. Baya hana ta duk abin da take so. Har aka samu hutun ƙarshen shekara muka tafi Zuru cike da zumuɗi za mu ga 'yan ƙannenmu. Ai kuwa ana isowa ba mu ko shiga gida ba sai GRA gidan Anti Ruƙayya. Farida, har in koma ga mahaliccina ba zan taɓa mantawa da abin da na gani a gidan Anti Ruƙayya ba. Wani irin kuka mai rikitarwa ta saki. Rungume ta ta yi tana rarrashinta. Farida, tun da muka buɗe gate ɗin gidan nan nake jiyo kukan Kabir, yaro ɗan shekara 4. Ko da muka shiga ciki ya jawo tukunyar miya da ke saman electronic cooker. Duk ta ɓare mai a jiki saboda azaba, sai tsala kuka yake yana birgima. Babu shiri na rarume shi na yi wurin famfo da shi tare da sakar mai ruwan sanyi. Ban sani ba ashe ƙara mai azaba nake. Sai kuma muka yi nisa Fa'iza ina faɗin, "Ina Zainab ɗin, ina Zainab ɗin?" Na nufi ɗakin Anti Ruƙayya, ko ina rufe yake, sanyin AC ke tashi, tana sharar baccin ta sirranta. Ban san lokacin da na jefa wa Fa'iza Kabir ta riƙe ba. Na shiga dukan Anti Ruƙayya ta ko ina ina faɗin, "Muguwa azzaluma. Tashi, yau Allah ya tona asirinki kuma ya ga mugun nufinki, shi yasa bai baki haihuwa ba." Da mamaki ta tashi tana kallo na irin har kin yi ƙwarin gwiwar da zaki shigo har ɗakina ki mun rashin mutunci. Wayarta ta ɗaga ta kira wasu mutane cikin harshen Turanci, da alama ma jami'an tsaro ne. Ina tsaye ƙiƙam ko gizo ban yi ba, ina ta zaginta, ina wurgi da kayan ɗakinta. Kuka da Kabir ya sake kwalawa ya farkar da ni daga sungume shi na yi hanyar waje. Nan muka ci karo da Zainab ta shigo gidan kamar wata almajira da yagaggun kaya, duk ta yi baƙi, kanta ɗauke da babban kula yellow, da dukkan alamu ma daga wurin talla take. Duka kuka muka fara, Fa'iza ta yi wurgi da kulan da ke saman kan Zainab, nan goran zoɓo Suka zubo ƙasa. Muka nufi gate, amma fafur mai gadi ya hana mu fita, wai umarnin Hajiya ne. Muna tsaye tsamo tsamo muna kallon ikon Allah, Zainab ta shigo jin tana jan majina. "Shikenan Anti Faiza, yau kin ja min wahala a duniya. Na rantse yau na san a sto zan kwana cikin azaba, ga zoɓo ba su ƙare ba, yanzu kin zubar mata da shi." Cikin tsawa na ce, "Zainab, wai zoɓon wace ce?" "Na Momi Rukayya ne, kullum ni zan haɗa kuma in tafi da shi talla, ko sukul ba na samun zuwa. Allah tun ƙarfe 4:30 nake take tashi na daga bacci in gyara gidan nan kaf, in yi wanke wanke, sannan in haɗa zoɓo, ko breakfast ma ba zan samu na yi ba. Kabir ya yi ta kuka saboda yunwa, sai an gama ci mu ci. Haka zan bar shi yana kuka in tafi talla, sai yamma zan dawo. Yadda na bar shi babu wanki, haka zan dawo in same shi cikin fitsari da kashi. Wani lokaci ta koro shi bakin gate ya yi kuka ya gaji har ya bacci, babu mai tausayin mu." Zuciya ta kai mu. Zuciya ta kai mun ko ina. "Dan ubanki shine kika zauna baki faɗa ma kowa ba, ko ki ɗauke shi ku gudu?" "Anti Fatima, wallahi har wuƙa ta samu a wuya, wai idan na faɗa ma wani sai ta kashe mu, ta kashe Kabir. Wai ta ce ni ce na kashe, ta ce ni ce na kashe shi, in ta kashe shi, in ma bata kashe ni ba sai ta kashe shi, ta ce ni ce na kashe shi." Kuma a gaban mutane tana kula da mu sosai, saboda ko mijinta bai san abin da take yi ba, tun yanzu a Abuja yake aiki, sai weekend take zuwa. Taɓan Kabir na yi a bayana, na riƙe hannun Fa'iza da kyau ta hannun dama na, gefen hagu na riƙe Zainab da kyau na yi, muka riƙa gudu tare da hankaɗe mai gadi muka samu nasarar barin gidan. Ai kuwa muna shiga kwana sai jiniyar motar 'yan sanda muka ji ta nufo ta gidan. Muna fitowa daga gidan muka yi saɓani da motar 'yan sandan, kasancewar gidanta a bayan police station na GRA yake. Gudu muke kwasa riƙe da hannun juna kamar waɗanda aka koro. Wani ya haɗu da mu sai kauce mana yake yi har muka isa tsohuwar tasha inda gidan iyayen mamanmu yake. A gigice kuma a galabaice muka faɗa ɗakin kaka a Cimi, uwar mamanmu. Sai haki muke, duk mun fita hayyacinmu. Tashi ta a firgici ta leƙa tsakiyar gida, wayan babu kowa. Ta fita har bakin ƙofa, nan ma shiru, kasancewar ranar kasuwa ce, gari shiru, kowa ya tafi cin kasuwa. Dawowa ta yi cikin ɗakin ta cikin Hausanta burkutacce wanda daga ji ka san ƙabila ce ke iya. Sunan da take kiran Fatima kenan. "Me ke faruwa? Ya shuka zo daga Kebbin?" "Na rantse da Allah kaka, ko mutuwa zan yi Zainab da Kabir ba za su sake zaman gidan kowa ba. Ƙafa na ƙafar su zuwa birnin Kebbi." "Ba na son shashanci. Tambayar da na miki kenan. Ke Faiza, zo nan. Ki faɗa min abin da ke faruwa, na san iya da zuciya ba za ta kwantar da hankalinta ta yi magana ba." Cikin kuka Faiza ta warware makaka duk abin da suka gani da wanda Zainab ta faɗa musu. Daidai lokacin na warware hijabi na da na rufe a jikin Kabir da shi. Salati kaka ta saki tare da wasu maganganu da yare, domin jikin Kabir ya tashi sosai, ya shaɓe shaɓe ruwan sanyi da na watsa mishi da shi, ga hijab da na dukungune shi da shi na tsawon wani lokaci ba tare da an cire ba. Fuskar kaka ɗauke da hawaye take magana. "Yanzu ita Ruƙayyan sakayyan da za ta mana kenan. An ji tausayinta an ba ta amanar yara marayun Allah ta azabtar da su, ga horon yunwa da ɗaura talla. Shikenan, Allah zai saka muku, kuma ta yi wa kanta." Kaka ta figi Kabir a hannuna, ko gele bata tsaya ɗauka ba. Nan ta bar mu duka da kukan zuci. Kaka bata zame ko ina ba sai gomawa gidan iyayenmu, iyayen Anti Rukayya. Dama da mahaifinta da kaka uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ko da ta isa suna zaune a harabar gidansu suna shan iska na gindin bishiyar mangoro. Ai kuwa ta dangwarar da Kabir a jikin uwar Rukayya tana huci. Da harshen dakarci ta shiga surfo zagi da cin mutunci iri-iri. Sake baki suka yi suna sauraron ikon Allah, domin har yanzu ba su gane inda mata dosa ba. Sai da ɗan uwanta ya tsaya tsawata mata sannan ta nutsu ta musu magana. Rai a ɓace ta zayyane musu komai tare da buhun Allah ya isa akan Rukayya da addu'o'in insha Allah ba za ta taɓa ganin kunta a duniya ba har ta koma ga mahaliccinta, ita kuma ba za ta aihu ba tunda ta yi wannan aikin. Jikinsu ya yi sanyi sosai domin ba su san Rukayyan da wannan mugun halin ba. Gaskiya ba dan bakin da ba zai musu ƙarya suka ji maganan nan ba, da ba za su taɓa yadda ba. Duk da haka mamar Rukayya ta tashi da masifa, ƙarya ake wa ɗiyarta Kuma addu'an kaka zai ƙare akan ɗiyanta da jikokinta, ba dai akan ‘yarta ita ba. Hayaniya ne ya kaure tsakanin kaka da mama, nan take rayuka suka ɓaci. Da ƙyar dai baba ya tsawata musu kuma ya amshi Kabir zai kai shi hospital. Fafur kaka ta ƙi amincewa, ta wuce da shi da kanta. General Hospital ta nufa da shi. Cikin hanzari aka nufi emergency da shi saboda ya galabaita, numfashinsa ma sama-sama yake fita. Dole aka fara ƙona mai, aka fara ɗaura mai ruwa kafin nan aka fara treating wound nashi. Allura kashe raɗaɗi aka fara yi, sannan aka kwalɗe fatar jikin shi, aka shafe ko ina da Damanzil cream. Nan take ya samu bacci. Lokacin kaka ta tuna bata zo da kuɗi ba. Dama babban likitan abokin ɗanta ne, shi yasa bai ɓata lokaci wurin ceto ran Kabir ɗin ba. Bayan komai ya lafa, ya kira ofis ɗin shi yana kwantar mata da hankali kuma yana nuna mata shi a fili yadda haka ta faru, kuma duk yaran da ke gidan a rasa wanda zai kawo hospital sai ita. Duk yaran da suke gidan a rasa wanda zai kawo yaron hospital sai da kanta. Cikin faɗa ta kwashe komai take faɗa mishi. Aiko ya kira namban Usman, elder brother mamanmu kuma ɗan kakana na uku. Cikin harshen Turanci ya sanar da shi komai tare da jaddada nashi yana son ganin shi yanzu yanzu, ya zo ya tafi da shi. Ya zo ya tafi da kaka gida kada ciwon ta ya tashi, don wallahi ranta ya ɓaci matuka. Lokacin da ya iso ya ga halin da Kabir ɗin ke ciki, kuka ne kawai ya rage bai yi ba, saboda laifinsu ne, suna nan da rai da lafiya ɗan uwansu ya wulaƙanta. Tattara kaka yayi da ƙyar suka tafi gida saboda doctor ya ba su assurance na nurses za su kula da Kabir ɗin sosai. Ko da suka iso unguwar, tun daga bayan hanya suka hango mutane cike da wuri, ga motar 'yan sanda a gefe, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Ashe bayan tafiyarsu da 'yan sanda suka isa gidan Anti Rukayya, ta sanar da su wai ni Fatima na shigo har gidanta na ƙona yaronta da niyyar kisa. Da Allah bai bani sa'a ya mutu ba, na rufe ta da duka. Kuka ya ƙwace ma Fatima, share hawaye Farida tai tana tafin bayan Fatima cikin tsigar rarrashi. Farida, kamar ni Fatima yar shekaru 19 a lokacin take son 'yan sanda su kama ni da laifin kisa. Shine ta taso su a gaba har gidan kaka a kama ni. Ina ganin su na rufe ƙofa, bugun duniya na ki buɗewa. Abunka da irin ƙofofin lokacin baya na zinc bai ba da wani wahala ba. Da ƙarfi suka ɓalle, suna ja ina turjewa, suna ja na ina turjewa. ‘Yan ƙannena suka riƙe da ni suna kuka, ina kuka. Muka faɗa musu sharri Anti Rukayya ce, wallahi ban san komai akan zargin da take mun ba. Hasali ma ita ce take neman salwantar da rayuwar yaran. Ai kowa suka shiga zagi, tana faɗin ba su san aikinsu ba, kamar ba ita ce matar babbar mutum a garin Zuru da za ta faɗi ƙarya ta musu sharri. Idan ba za su tafi da ni ba, su sake ni. Ai kuwa nan aka fara kaceceniyar kinkimar mu, sai cizo da yakushi nake aika musu da shi. Nan take wani ɗan sanda mara imani ya buga mun kulki a kai, jini ya fara fita, jiri na ɗiba na. Nan take na sulale na zube a ƙasa. Saboda tsabar rashin imani irin na Anti Rukayya, bata fasa ba su oda su kwashe mu ba. A daidai lokacin Baba Usman da kaka suka dawo, mutanen anguwa suka fara tsegunta musu. A hanzarce shigo gidan tare da damƙar wayar Anti Rukayya. Bai tsaya wata wata ba, yake janta tana turjewa cikin motar 'yan sanda ya saka ta. Already 'yan sandan sun biyo shi waje. Identity card nashi ya fitar daga cikin mota, Air Vice Marshal Usman Zaki. Suka gani a rubuce, ai kowa aka shiga sara masa domin sananne ne sosai a garin Zuru da kewaye. Da kewaye. Luka, I will be there soon. Yes, sir. Jiniyar motan 'yan sandan ne ya karaɗe wurin, sai kallon ikon Allah 'yan anguwa suke yi. Har aka bar wurin, cikin gida ya koma ya ɗauke ni zuwa hospital saboda lokacin ban san inda nake ba har muka isa. Nan aka yi dressing wound ɗin, na sha allurai, na yi bacci. Abun duniya duka ya biya ishe ni. Baba Usman, abun duniya shi ma ya ishe ni saboda duk family su mamana ya fi kowa arziki da ɗaukaka. Sai dai kash, bai yi dacen matar aure ba, shi ma kanshi bai ji daɗi ba, bare wani nashi ya raɓe su. Ranar babu kwanciyar hankali.
Anti Sultan mace ce mai mugun rowa da gadara, ko yaranta biyu bata ƙi su kwana da yunwa ba idan har wani ɗan uwan nashi ya zo gidan, ko masu aiki sun ɗaura girki za ta ce a sauke. Ranar babu mai cin komai har sai bakin sun tafi. Yanzu haka tana nan a Lagos da yaran shi ɗaya da yake zuwa hutun shi. Baba Usman namiji ne wanda ya tsayu da kafafuwan shi, yana da son zumunci da ƴan uwan shi, sai dai rashin mace ta gari. Yanzu ba shi da wani buri da ya wuce ya inganta rayuwar marayun nan, amma ta yaya zai fara? Kamar an tsikare shi ya nufi Locust gidan Dadi, ai kuwa cikin sa'a ya same shi. Momi ke tambayar shi ko muna can gidan, ko tun da suka isa bata sake ganin mu ba. Suna wurin kaka, ya bata amsa kafin ya shiga falo wurin Dadi. Bayan sun gama gaisuwa da jajanta ma juna ne bayan rabo, ya fayyace mai duk abin da ya faru a yau din. Dadi ran shi ya yi matuƙar ɓaci da ya ji wai gidan Rukayya aka ja Fa'iza daga isowar mu har aka ta hakan ta faru. Dama shi a lokacin bai goyi bayan a ba Rukayya ɗiyan ɗan uwan shi riko ba, babu yadda ya iya ne kawai shi yasa aka bayar. Usman, sannu da ƙoƙari, domin kai abin da ya kamata tunda ita Rukayyan ba ta da hankali da tunani, ai bata ɗauki zumunci a bakin komai ba. Zan sanar da mijinta komai, na san yau yana hanya daga Abuja zuwa weekend. Alhaji, ba wannan ba ma, ni gaskiya hankalina bai kwanta da yaran nan su ci gaba da zama a state ɗin nan ba baki ɗaya. Ka yi haƙuri, zan tafi da su Lagos, zai fi kawai. Idan ya so ita Fatima da Fa'iza su ci gaba da zama wurinka, kada a lalata musu karatunsu. Shikenan, ba zan ƙi ta taka ba, kai ma uba ne a gare su, kuma kana da cikakken iko a kansu. Zan shigo anjima. Da mai a gaida mai ɗaki. Za mu wuto da Fatima. Sallama suka yi, Dadi ya sanar da Momi abin da ya faru. Kawai ta hau zage-zage, wai laifina ne, uban waye ce in tafi gidan. Mutane daga zuwanmu ita bata ga laifin Rukayya ba, komai take faɗa a kai, ni ce wai na ja. Kai ma saurare. Lokaci ya yi da za mu kammala wannan labarin a nan, wato littafi na biyar. Sai mu haɗa littafi na dan na ga asuba ta yi. Littafi na shida don jin yadda za ta kasance ko? Kofa ɗan bautar mata.